Free audio post-production by Auphonic.com.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Guys, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan tutorial ɗin mai albarka. So alhamdulillah, yau za mu yi bayani akan Asian model. Wannan gaskiya wani wannan ne mai matuƙar kyau, ko akwai abin da na manta ban rubuta ba. Wannan gaskiya model ne da muke amfani da shi mai matuƙar akwai win rate sosai a cikinsa. Iya wannan idan ka koya, iya wannan idan ka koya, iya wannan idan ka koya, so zai taimake ka sosai, za ka ga abin da ba ka tunani a trading career ɗinka gaskiya. A trading career ɗinka sosai sosai. Shi wannan Asian model ne da muke amfani da shi already. Kamar yadda akwai London model, akwai Asian model, akwai kuma New York model. So wannan model ne na London, wai na Asia. So yawanci 'yan Najeriya gaskiya ba ma iya trading Asia. Why? Saboda misali, dalili shine abin da ya sa yawanci 'yan Najeriya ba ma iya trading Asia saboda yanayin lokacinmu da nasu ba ɗaya ba. Yawanci Asia sukan farawa ne tsakiyar daren mu, misali wajen around ƙarfe 1 ne na dare ina tunanin lokacin su yake farawa. Lokacin su ya farawa 8 na daren New York, daga 8 zuwa 10, amma 8 PM. To kun ga a New York za mu ga 20 AM kenan, a New York za mu ga me? Za mu ga 20 AM. To a wannan lokacin Asian session yake farawa. Ga masu trading prop firm ko normal personal account, a gaskiya idan ka tsaya ka bi abin da na gaya maka, ka bi wannan model ɗin tiryan tiryan, zai taimake ka. Kuma model ne da awa 2 ka gama trading ɗinka ka tashi, wataƙila cikin dare, wataƙila da safe. Model ne wanda in dai mutum ya tsaya ya nutsu, to zai ga abin da baya tunani sosai sosai gaskiya a cikin wannan model ɗin. Don wannan ya ishe ka iya shi. Akwai lokacin da ina tunanin shekara ɗaya da rabi iya wannan model ɗin zan tashi cikin dare, awa 2 na gama trading ɗina, ko SL ko TP. Wani lokacin ma a cikin minti 40 ka ci 4R, 3R ɗinka. Amma har 5R ina kamawa, amma abin da nake faɗa muku shine ku tsaya a 3R. Model ɗin zan raba shi gida biyu. Zan yi wannan, kuma akwai Asian model na biyu da zai zo gaba, shi kuma zan nuna muku yadda za ku yi taking wasu different pairs ne. To kamar yadda London model yake da checklist, kowane model iya da checklist. Wannan sunan shi London Session Model. Sannan wanda ya kawo model ɗin nan muka koya a gurinsa shine Market Maker. Market Maker mentor mu ne, ni ma shine mentor na gaskiya. Market Maker, to duk wani credit da za a samu jinginar gaskiya tana a gare shi saboda ya taimaka. So lokacin da za ka fara duba kasuwa, abin da lokacin da za ka fara duba kasuwa shine daga ƙarfe 8 na daren New York AM. Daga ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 10. Ƙarfe 8 na dare idan ka juya shi local time zai baka daga 20 midnight open. Daga 20 zuwa 00 midnight open. Daga 20 zuwa yaushe? Zuwa 00 midnight open. Wani lokacin awa 8 har zuwa 12 za ka ci gaba da neman entry gaskiya, amma yawanci awa daga 8 zuwa 10 ya fi. Amma za ka iya jiran trade ɗinka har in dai 10 ta yi baka samu entry ba, so ka haƙura. Riƙe trade kuma za ka iya yi har 12n dare. Har 12n dare ko a ce 12 na safe, 00 kenan. Amma a nan na sa wannan, ku rubuta. Sannan pairs ɗin da ake trading, AUD JPY, ita kaɗai nake trading da wannan model ɗin saboda Australia shi ita ma part of Sydney ne, tana buɗewa ne ina tunanin awa 1 ne lokacin su tsakanin opening time ɗinsu, awa 1 ne dai ina tunanin. Su dukansu suna da high volume a wannan lokacin. Haka Japanese yen JPY shi ma. To shi ne muke haɗa OT wa AUD da JPY, Australian dollar da Japanese yen. Sannan kuma abu na biyu shine most understanding bias internal to external. Lalle shi wannan ba wai ba tare da bias ake yin shi. Lalle ka yi trading ka samu bias. Sai dai sawa'un zai iya zuwa maka a retracement ne.
Bias ɗinka sell ne, amma kuma akwai retracement ɗin da ake so ya zo, to zai iya zuwa retracement, amma ka san bias. Idan ka ƙware a sanin bias, to za ka gane duk wani movement na kasuwa. Already top down analysis ɗin da muke yi a YouTube, in dai kuna bibiya, in Allah ya yarda kuma kuna bibiya, zai ci gaba da ƙara buɗa muku kai yanda za ku ci gaba da understanding bias da koma menene. To lallai ka san bias ɗinka internal to external, kasuwarka ta tafi, ba wai direct za ka ɗauke shi randomly ba tare da sani ba. Sannan sai me muke nema? Muna buƙatar one hour. Idan lokacin ya zo, idan 20 ta zo, muna buƙatar ƙarfe 8 ɗin nan ta ɗauki one hour stop hunt. Stop hunt shine turtle soup. Na yi muku turtle soup, tun baka ga turtle soup ba za ka iya komawa baya, shine turtle soup. Bari mu yi muku misali a nan. Misali, in aka ce maka turtle soup, kamar misali kasuwa ta ɗan yi generating liquidity haka, ta ɗan yi haka, sai ta ɗauki wannan. Wannan shine abin da muke buƙata. Lallai kana buƙatar ka gani. Yawanci abin da muke nema, muna so mu ga ƙarfe 8 ɗin nan na dare, 20 midnight open, 20 zero 20 ko, muna buƙatar mu ga ta ɗauki 19. Muna buƙatar mu ga ta ɗauki ƙarfe 7, shine 19. Ko kuma wani lokacin ƙarfe 7 zai iya zuwa ya ɗauka. Ƙarfe 7 wani lokacin zai iya zuwa ya ɗauka. Hakan tana faruwa. Ƙarfe 7 zai iya zuwa ya ɗauka, to still za mu gani already an juya, kawai entry za mu samu. Amma me mafi yawa ya danganta da wannan, is depend da yanda ka yi backtesting. Ba yanda za a yi ka iya model ba tare da ka yi backtesting ɗin shi ba gaskiya. So lallai in dai har kana so wannan model ɗin ka iya shi, ka ƙware, ka samu abin da kake so, to ya zama dole gaskiya ka yi backtesting ɗinsa. Backtesting ba ma kaɗan ba, sosai. Wani lokacin kuma ba za mu ga wannan ba, 15 minutes stop hunt kawai za mu ga. 15 minute turtle soup kenan. Ko 15 minute turtle soup ko 1 hour, amma na fi duba 1 hour, kuma ku fi duba 1 hour, amma wani lokacin a 15 minutes za mu gani. To sai kuma na gaba, TP, ya zamana akwai wani buy side liquidity ko sell side liquidity, wani nearest liquidity da yake gurin za ka iya kama su, duk wani liquidity da yake gurin za ka iya kama shi. To sai na gaba shine target 4 to 5 R. But I take 3R, yawanci na fi ɗaukan 3R gaskiya, amma 4 to 5. Sannan abu na gaba shine SMT divergence, checklist ɗinsa na bakwai. Wannan most important checklist ɗinsa 10 ne, amma wannan most important na gaya muku shine checklist ɗinsa na bakwai, muna buƙatar mu ga SMT. SMT ɗin AUD JPY, da me za mu duba ta? Da NZD JPY, New Zealand dollar da AUD suna correlation. So idan muka tashi duba SMT za mu gani. Idan baka san SMT ba, ba zan tsaya ɓata lokaci ba, already mun riga da mun yi karatu since, ka je ka duba za ka gani a SMT. So bari mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan yanzu. Bari mu fara zuwa, abin da za mu fara yi yanzu shine za mu fara zuwa mu yi analysis ko? Abin da za mu fara yi kenan, za mu zo mu yi analysis. Idan muka yi analysis sai mu ga ya abin yake. Kun ga muna da akwai yau, akwai jiya ko? Ga 9 ga wata yau kenan, ga kuma 7 ga wata, ga kuma 8 ga wata, wai ga kuma ga 8 ga wata, ga 7 ga wata. To mu ɗauki waɗannan guda ukun sai mu yi perfect analyzing a kansu. So da farko dai misali idan muka duba nan, za mu ga kasuwar namu is bearish, ba buƙatar ma sai mun yi wani analysis. So mun san we are in bearish zone. Kun gani kasuwar is bearish. Sannan kuma ina ne draw on liquidity ɗinmu? Draw on liquidity ɗinmu, wannan shine draw on liquidity ɗinmu. Kun gani, shi ita muke so a zo a ɗauka. To tunda wannan muke so a ɗauka, kun ga hutaroro ta zo gidan sauƙi. Abin da kawai za mu yi a nan shine za mu zo mu duba ina kasuwar take. Okay. Mun san kasuwar mu is bearish ko? Mun san bias ɗinmu is bearish. So nake na buɗe chart ɗin sosai sai na wannan. To kun ga abin da za mu duba duka, akwai strong bearish a kanmu. Akwai strong bearish a kanmu. To amma kuma za a iya samun retracement, sai mu koma 4 hour. Bari mu koma H4 mu gani. So idan muka koma H4 a nan gurin kuma fa, A nan gurin idan muka koma H4 kuma, analysis ɗinmu me zai nuna mana? Analysis ɗinmu a nan gurin, in muka koma H4, kun ga zai nuna mana kasuwa dai da farko ta zo nan gurin, an shiga fair value gap ko internal. Wannan shine internal. To da aka shiga, bari mu dawo da wannan brown so that saboda mu gane inda muka dosa, ko kuma yellow, a sai dai brown ɗin. Bari mu dawo da shi blue, good. To kun ga misali kasuwa mun san internal to external za ta tafi ko? To amma a 4 hour ɗinmu ai mun san internal to external ne. To kun ga ga draw on liquidity ɗinmu. Lallai idan kasuwa ta zo nan gurin, already muna buƙatar a samu wani buy ɗin ko yaya ne. Shi kuma wannan buy ɗin in aka zo, sai muna buƙatar sai a zo a sake ɗaukan wannan, a shiga cikin wannan fair value gap ɗin ko? In aka shiga cikin wannan fair value gap ɗin, in ya so sai a ɗauka. Already wannan sell side ɗin in dai an ɗauke shi, mun san kasuwa za ta yi haka. To kun ga yanzu misali a wannan ina 8 ga wata, kun ga a 7 ga wata, kun ga ga 7 ga wata ko? To bari mu saka inda 7 ga wata ya ƙare mu ga me muke nema. Yawwa, ga 20 nan, ga 20 zuwa 1. To kun ga a 7 ga wata kasuwar mu already ta zo ta shiga nan, kun ga sell muke nema. A kasuwar mu ta zo ta yi mitigating ɗin wannan fair value gap ɗin, already muna neman sell ne a 1 ko? To bari mu koma 1 hour. Okay, ba 5 minutes ba, 1 hour. To kun ga misali mun san cewa bias ɗin mu sell ne a kasuwa, mun san bias ɗin mu sell ne ko? To bari in cire wannan abun, dole sai bi ba mu clear view. So mun san bias ɗin mu sell ne, to kun ga ba mu da wani abu da ya dame mu. Tunda already mun san bias ɗin mu menene, mun san bias ɗin mu already sell ne. To abin da za mu yi shine a nan gurin, tunda mun san bias ɗin mu sell ne, za mu zo daga nan gurin, ga inda me yake da suna, daga nan gurin za mu zo mu nemi, tunda sell ne, za mu zo mu nemi ina checklist na farko yake, ƙarfe 20, 20. Wannan bias ɗin mu sell ne. To yawwa, to kun ga nan gurin ba a dawo an yi mitigating ɗin wannan ba. Lallai muna buƙatar a dawo a yi mitigating ɗin wannan, sai a juya kafin a tafi sell ɗin. Tunda an zo an shiga wannan. So kun ga a nan na ɗauka 20 ɗin zai kama a nan. To kun ga 20 ɗinmu a nan ya kama. To tunda 20 ɗinmu a nan ya kama, me za mu duba? Shi ne za mu duba ina ne aka ɗauki su liquidity ko? To ga shi nan nan gurin. Wani lokacin idan 20 ba ta ɗauka ba, kun ga nan gurin ba wani liquidity, ga wani liquidity dai mai girma, amma kasuwar ba ta yi abin da ya dace ba. So kun ga 21, daga 20 entry muka ce, daga 20 zuwa daga ƙarfe 8 har zuwa ƙarfe 12 ko har zuwa ƙarfe 10. To kun ga 20, 21, 22, daga 22 ne za mu daina neman entry. Amma ko 21 ne ya zo ya ɗauke low ɗin ko high, low ko high ɗin 22, 21 za mu ɗauka. Ba wai sai lallai 20 ba, wani lokacin 19 ce za ta ɗauka kuma za ta yi, wani lokacin kuma 20. To a nan gurin kun ga 20 ne ya ɗauka, ga 20 nan. 20 ya ɗauki liquidity ko? 20 ya ɗauki liquidity, a watan mu je 20 ya ɗauki liquidity. To bari mu koma 5 minutes mu gani. Da 20 ya ɗauki liquidity. So kun ga nan gurin menene? Kun ga ga 20 da ya ɗauka. Kun ga a nan 20 da ya ɗauka, kun ga gaskiya mutum zai iya, bari mu ga. Ai babu ma lokaci, 20 da minti 10 kasuwar ta dawo. Yawanci wasu za su shiga a nan gurin gaskiya, amma za a ci SL ɗinsu, ko ni zan iya shiga a nan. Kun ga kasuwar ta yi kamar rejection, sai kuma ta dawo, amma perfect real entry ɗin tunda daga 20 zuwa irin ƙarfe 8 da minti 15, to daga lokacin za mu ɗauka. To kun ga yanzu menene, wani liquidity aka ɗauka? An ɗauki 20 wannan, saboda wancan liquidity ɗin duka ƙanana ne. Wannan shine real liquidity. Wannan shine real liquidity. So kun ga da aka ɗauki wannan, sai aka samu me? Sai aka samu market structure shift a nan. Da aka samu market structure shift a nan gurin, sai me kuma?
Sai aka dawo, in ka koma 3 to 2 minutes, wannan za mu iya ɗaukan shi as a breakout. To kun gani, idan aka yi nan mun sami entry ɗinmu, mun shiga. Misali idan wannan ka kama, bare ma nan ya yi kaɗan. Ga inda za mu saka stop loss ɗinmu nan. Kun ga 2R ko? Bari in jawo mana. Mu ga wane liquidity za mu yi, wane nearest liquidity za mu kama. Kun ga idan muka yi haka, babu dai wani liquidity a nan gurin da muke da shi, ina tunanin sai wannan. Wanda za mu ce za mu kama sai, to za mu iya kama wannan liquidity. Za mu iya kama wannan. Kun ga nan liquidity ne mai kyau, za mu kama shi. Sannan kuma za mu iya kama wannan shi ma. Za mu iya kama wannan shi ma. To amma wannan in muka kama shi, stop loss ɗin namu za mu iya ma saka stop loss ɗinmu a nan gurin. Saboda wannan shi ne ai candle na ƙarshe na fair value gap. Ka ga 4R a nan gurin. Idan ka matsar da shi, ka ga 5R, 4.8R. Idan kuma wannan ka kama, wannan liquidity ka kama, to sai ka ja SL ɗinka sai ya dawo nan. Ka ga kana da 4.9, 5R shi ne. To wannan shi ne abin da ya faru, wannan shi ne abin da zai faru. So wannan ɗaya kenan ko na 9 ga wata, na 7 ga wata. Sai mu koma mu ga kuma na, sai mu koma kuma mu ga na 8 ga wata. Yanzu mun ga na 9 ga wata, bari mu koma mu ga na 8 ga wata. Network ɗin namu iya so, ina 8 ga wata yake? To kun ga mun gama da wannan bakwan ko? To bari mu goge shi. Tunda bari mu goge abubuwan da muka yi a gurin. Sai mu koma ina ne kuma 9 ga wata. To kun ga yanzu kasuwar ta je ta yi mitigation, mun samu full confirmation na cewa yes, buy za mu yi, wai sell za mu yi. Mun samu sell za mu yi. To kun ga sauran ranakun me za mu yi? Sauran ranakun fa kun ga muna da buy ne. Mun sani, dukanmu mun san cewa abin da muke da shi a sauran ranakun shine buy. Wai shine sell, tunda already mun gama buy ɗin da za mu yi. To bari mu zo mu ga ina kuma wani canci ɗin yake. Bari mu duba mu gani ina wani canci ɗin yake. Bari mu zo ƙarfe 8, okay. 17, 18, 20. Okay, wannan na wannan ne. Bari mu ga. To kun ga nan gurin kuma me ya faru? Kun ga ina sell side liquidity ɗinmu da muka kira, muka ce idan aka ɗauka, mun san in aka ɗauki sell side liquidity ɗin nan na 4 hour, sai an dawo an shiga cikin wannan fair value gap ɗin, tunda a cikin discount take. To kun ga ya sake faruwa. Kun ga ya sake faruwa. Menene ya sake faruwa? Kun ga already a ranar aka zo aka ɗauki sell side ɗin. To tunda aka ɗauki sell side ɗin, me ya kamata mu yi? Mun san sai an dawo cikin wannan. To already ga shi za su dawo, sai mu sa, za mu sa ko da ke mu ajiye komai yanzu, mu ajiye komai yanzu. Abin da za mu dawo mu yi shine, kun ga yanzu kasuwar ta nuna mana to fa ba sell ɗin za mu yi ba a Asia, saboda already kafin mu farka kasuwar ta zo har ta zo inda muke so. Ta gama yin sell ɗinta, yanzu za ta yi retracement ne ta dawo cikin internal liquidity. Idan ta yi retracement ta dawo cikin internal liquidity, sai kuma me? Sai mu juya sai mu tafi sell. So wataƙila gobe Asian session ɗin gobe mu samu sell. To kun ga yanzu a nan ai buy za mu sake ne. To bari mu ga in muka sa da, kun ga nan gurin 20 midnight oil. Kun ga 20 da ya zo, me ya faru? Kun ga 20 da ya zo already ga shi nan ya ɗauki 19 ko? Ga shi ya ɗauki 19. To bari mu dawo 5 minutes. Bari mu dawo 5 minutes. Yawwa, ga inda nake so mu zo. To kun ga nan gurin, idan muka dawo 5 minutes, me kasuwar za ta bamu? Ina 20 ɗin? So kun ga ga 20 an ɗauka ko? Ga 20 an ɗauka. 19, 20, ga 20 nan. Kun ga nan 20 da 15, na gaya muku around 15 muke neman. To tun da an samu 15, idan muka koma 3 minutes, a nan gurin za mu ga an samu changing state delivery ko market structure shift. In aka samu, me zai faru? Kun ga already kasuwar za ta nuna mana already kawai buy za mu yi.
A nan gurin na san za mu samu ga order block nan. Kun ga tun a nan an dawo an shiga cikin order block ɗin. In muka koma ƙaramin time frame, chart ɗin ba zai mana ba yanda muke so. To amma yanzu a nan gurin kun ga idan ka ƙara kama buy, tunda ka ga kasuwar mu buy ce. Idan ka zo ko wannan high ɗin ka kama, bari mu saka stop loss. Stop loss ɗinmu zai kama a nan. In ka kama, in ka, bari mu ga wani high za mu to za mu iya kama, tun da 3R muka ce ko 4R, za mu iya kama wannan high ɗin. Bari mu ja mu gani R nawa muka samu. Kun ga mun samu 4.9 R. Mun samu 4.9 R da ta juyo kuma ba cire mu ta yi ba, retracement ta yi. Amma kuma ai lokacin trading ɗinmu ya wuce. Tunda kun ga an shiga a lokacin dama 10, 8 to 12 muka ce. Sannan kuma in dai baka sami entry ba har 10 ta yi, is better ka haƙura. So kun ga nan gurin mun sake samun trade biyu. Kun ga trade biyu a sati kenan. Mun yi Litinin, mun yi Talata ko? To yanzu bari mu sake komawa. Mu sake komawa wani ranar 9 ga wata kenan, yau kenan. Mu ga shi kuma me za mu samu. Tun daga jiya ko? Ok, tsaya. To kun ga already ma kwana 2 ne muka samu. So amma akwai abin da zan nuna muku in summary. Shi ne bari mu ɗan ja in nuna muku yanda ba tare da analysis ba yanda sauran ranakun ma abin ya faru. So kun ga nan gurin 20 midnight open ne. 20 midnight open ne, bari ku ga, ga 20 nan. Kun ga ga 20 nan ko? Kun ga 20 ta ɗauki me? 20 ta ɗauki, bari in yi zooming ɗin shi. Kun ga wannan ranar ita ba mu yi analysis da ita ba. Ba mu yi analysis da ita ba. Amma 20 kun ga ya ɗauki me? 20 kun ga ya ɗauki 19 high da sauransu, ya shigo cikin fair value gap, kuma kun ga kasuwar ta zuba. Ko a nan ka tsaya, idan muka dawo ƙaramin time frame, a nan gurin kaɗai mun gama trading ɗinmu, mun samu riba. So bayan wannan kuma sai mu sake komawa wata rana mu gani. Duk abin iri ɗaya za ku yi applying, kun gane? Kawai dai ina nuna muku nan kuma 20. To kun ga nan gurin 20 fa da ya ɗauki 19, kun ga consolidation ne. Kun ga ranar consolidation muka yi, amma kuma kun ga a 23 sai ya tafi. To kun ga nan, bari in sake a wannan ɗinku, kun ga nan still 21. Kun ga 20 ya ɗauki me? Ya ɗauki 19 ko? Da ya ɗauki 19 fa, ina ne draw on liquidity ɗin? Kun ga nan gurin. Kun ga sai da ya zo ya ɗauka kafin lokaci yayi. Kenan ka ga wannan idan ka tsaya ka iya a wannan ɗinsa, iya wannan ya ishe ka ka yi trading prop firm account. Iya wannan ya yi me? Ya ishe ka ka yi trading prop firm account. Kuma za ka ga win rate sosai wanda ba ka tunani a cikin kasuwa, in dai ka yi amfani da wannan method. To wannan shi ne abin da nake so mu gane. Wanda ba su yi subscribe ba, da Allah su samu su yi mana subscribe, a yi like, a yi share, sannan a tura wasu don su amfanu. Wannan in ka ce in ka yi apply wannan method ɗin, za ka iya saka ‘yar dalar ka 10 kake risking ko $1 ne kana neman $5. Gaskiya in dai har ka iya wannan model ɗin, dan dai 5R, wai dan dai trade 10, a trade 10 sai ka yi winning bakwai in dai ka tsaya ka iya. A trade 10 sai ka yi winning bakwai. Ka ga ko a trade 10 kana winning bakwai, ko dala ɗaya, dala 10 ka saka kake risking $1 kana neman $5, wai ko $4 kana neman $4 ma, mu bar shi $4. To ka ga idan ka ɗauki trade huɗu a rana, ƙaddara ma ka yi trade huɗu, ka ga za ka samu abin da ma ka yi losing biyu. Ko losing biyu ka yi, kana da dala 8, a dala 8 ka cire dala 2, ka ga kana da dala 6. Wani week ɗin kuma na tabbatar za ka yi losing, za ka yi winning uku. A winning uku ka ga dala 12, dala 12 a cire dala 1, ka ga dala 13. Dala 13 a yanzu dubu kusan 20 ne da wani abu. So idan mutum ya tsaya ya nutsu, zai ga abin da baya tunani sosai a cikin wannan trade. So nan shi ne ƙarshen bidiyon. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a.
Free audio post-production by Auphonic.com.